Duk wannan sifface-sifface na Ubangiji da yadda da shi duk ana ɗora shi akan zuciya. To na ce akramakallah, zuciyar nan babba al'amari ce. Ya za a yi a gyara ta?
Ba ruwansa da idon mutum ko hannu ko ƙafa. Zuciya kaɗai ita ce tasa, ita ce madubinsa, ita yake kallo. Duk abin da ya ɗora na ƙudiri a ita yake magana. Duk abin da mutum zai yi da ita ne ƙudirin ne, in ya ƙudura Allah ɗaya ne shi kenan, ƙudura manzanci manzo Allah shi kenan. Amma da ya aje wannan, to da ya kafirta. In ibada mutum ke ta Allah ke kallo, wani mutum ya saka da Allah da wani bahaluki, shikenan yayi shirka karama, sai Allah ya watsar da aikinsa. Yasa zaka ga in an zo dawafi a Ka'aba, ita Ka'aba ita ce alƙiblar mu, ita muke kallo. Shi ko Ubangiji zuciyar mu ita ce alƙiblar sa, ita yake kallo. Shi yasa ba a saka ɗakin Ka'aba daga dama. In zaka ɗauke Ka'aba ba ta dama ka kiyaye, sai dai ka sa ta daga hagu, don ka haɗa taka alƙiblar da ta Allah a guri ɗaya. Shi yasa ce kai haka. Kai kana kewa ɗakin shi alƙiblar, kai kuma yana kallon tasa alƙiblar shine zuciyarka. Me ka je? Yasa annabi sai da ka ji ce huna tuskabul abarat. Ana ake zuba da hawaye. Ka zo gurin kamar kuka, Allah yana kallon zuciyarka ba a hankali. Ita ake kallo kurin. Ta za a zauna mutum su yi sallah ka faɗa da ka faɗa a sahun sallah, amma nisan sallar ɗaya da ɗaya ta fi nisan sama da ƙasa dangane da abin da yake cikin zuciyarsa. Ana ce ma baka kan Abubakar fi kasarati salatin wala siyamin wala sadaqa. Suna Abubakar bai tsere wa kowa da yawan sallah da yawan azumi da sadaka ba, walakin bi shay'in wa qarfi qalbi. Abin da ya tabbata a zuciyarsa tun kafin zuwan musulunci, shi masoyin annabi ne a musulunci tararwaye, ba kamar sauran da sai daga ba suka zo ba. Zuciya kenan, ita Allah yake duba. Kullum aka zo aka ce ana tarbiyya, ai ita ake wa, sai an gyara ta. Kuma ita shedan yake kallo, binni ce tana da ƙofofi, kamar da binni yake da ƙofofi a sa ko kyamare a rufe, haka ita ma take da wannan ƙofofin. Kaga kwaɗayi ƙofar ta ce, iblis sai shiga, sai je wa garin raga-raga. Fushi ƙofar ta ce, girman kai ƙofar ta ce, rowa ƙofar ta ce, almubazzaranci ƙofar ta ce, suna nan wadakilu shaidani ilal qalbi. Duk wanda mutum ya runguma, shaidan sai ya turmushe shi, ya ragarga da shi. Yasa ake ƙoƙarin a san hanyar da iblis ke shiga zuciya a toshi. Kuma kullum a nan roƙon Ubangiji ya in mata, yi wa zuciyar mutum linzami, ya tsarkake masa ita, da kuma kare ta ga iblis. In ta samu kariya ta tsarkaka, yanda Allah yake ba ta kariya yafi yanda yake ba sama da wannan taurara. Ba abin da zai zo ta sai an kawo da shi. Sannan kuma rufe ta yake, ya kau da ita. Kamar yanda in dare yayi za ka tarar mujiya tana yawo sheƙa-sheƙa ta tsuntsaye, tana da rana su kore ta, da kuma neman su take duk ta kashe. To sai kowanne ya wani gida ya fadda ƙofar su can ƙasa, wanda in mujiya ta zuwa ta iya ganin da yake. To akwai zuciya da Allah sai mata irin wannan shedan da fitina ko kusa da ita ba su iya zuwa ba. To da kullum fitina yawo take, shedan yawo yake. In ba a samu wannan bai sai mutum ya faɗa fitina. In ya faɗa fitina shikenan, duk abu mara kyau zai rungume shi, da wanda za ka gaya masa ya ga gaskiya ba zai karɓa ba. To fitina ta shiga, Allah kiyaye mu. Eh, sai annabi alaihi salam ke cewa idza aratta bin nas fitina fa qabinni ilayka ghayra maftuni. Sai an samu kariya daga Ubangiji. Zuciya ita ce da komai. Allah kiyaye mu. Assalamu alaikum.